شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alga ta malam, sun sake samun matsala, tana kashe mana ido, ka gani.
Oh, lallai.
Eh, mai wancan motar, don Allah ga wata Mercedes can. Wutan reflection din yana shigowa masallaci. Ga motar can, don Allah.
Ina ga sanarwa za a yi ko?
Eh.
Mai ita yana kusa sai ya ji.
Assalamu alaikum. Don Allah ga wata Mercedes can. Rana na haska ta, C class. Eh, don Allah hasken da rana yana taba ta yana kashe mana ido a nan da muke. Don Allah mai mota ya taimaka ya ɗan gyara fakin. Mun canza na mun ce mai haka.
To, karatunmu na jiya mun tsaya a aya ta 123. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 124. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Wa idh Ibrahima rabbuhu, ka ambata lokacin da Ubangijin Ibrahimu ya jarrabe shi, bi kalimatin, da wasu kalmomi, wato ma'ana da wasu umarce-umarce da hane-hane, fa tammahunna, sai ya cika su. To su waɗannan umarce-umarce da hane-hanen nan, wato waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kallafa wa annabinsa Ibrahimu alaihi salam, ƙila hiya manasikul Hajj, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da su shine ayyukan hajji kamar ɗawafi da sa'ayi da sauransu. Wakila wasu kuma suka ce su ne abubuwan da ake kira khisalul fitra, wato wanda suka hada da kurkure baki da kuma sheƙar ruwa a hanci da aswaki da kuma yanke abin nan wato gashin baki da kuma yanke farce da tsige gashin hammata da kuma aske gashin mara da shayi ko kuma kaciya da kuma tsarki da ruwa. Waɗannan jerin abubuwa wanda duka abubuwa ne wanda suka shafi tsafta, wato su ne ake cewa khisalul fitra. Da wasu malamai suka ce su ne Ubangiji subhanahu wataala yake nufi a nan cewa ya kallafa wa Ibrahim, sannan ya ce fa atammahunna, kuma wato shi Ibrahimu ya cika su, wato ya zo da su cikakku kamar yadda Allah ya umarce shi. Ya zo a cikin hadisi wanda Imamun Nasa'i ya fitar da shi daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, cewa manzo alaihi salatu wassalam wato ya faɗi dangane da wannan aya, wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibtalahu Allahu azza wa jalla bi tahara, Allah ya jarrabi Ibrahimu ko kuma ya umarce shi bi taharati, da tsarki, khamsun fil ra'si wa khamsun fil jasadi. Yace wurare biyar da za a tsarkake, biyar a ka, biyar kuma a sauran jiki. Waɗanda suke a kasu ne ƙasu sharibi, wato yanke ko kuma rage gashin abin nan, wato gashin baki, wal mabamaba, da kuma kurkurar baki, wal istinshaq, da shaƙar ruwa a hanci, wasiwak, da kuma aswaki.
Saura waɗanda suke a jiki kuma shine ce taqlimul azfari, yanke farauta, wa halqul ana, da kuma yanke gashin mara, wal khitan, da kaciya, wa natful ibdi, da tsige gashin hammata, wa gaslu makanil ga'id wal bauli, da kuma wanke wurin da ake ga'idi da wurin da ake bawali, wato shine tsarki da ruwa. To na abin da ya daɗe yana bani mamaki, har yanzu bai gushe yana bani mamaki ba, shine batun tsige gashin hammata. Alhalin gashi an ce a aske gashin mara, ko ba haka ba? To ban sani ba ko su Larabawa gashin su saurin ai saukin tsigewa gare shi. Nan na faɗi ne don mu yi musayar abin da mutane suka sani, ko ba haka ba? Ni ban sani ba. Yawa ni ma tambayar da nake nan, nace watakila su Larabawa gashin hammatarsu yana da sauƙin cirewa, amma kan anya muna iya tsige gashin hammata? Yana tsiguwa? To tun da an ce a aske gashin mara, shi ma na hammatar sai a aske. Kuma alhamdulillah yanzu kun san Allah ya kawo har da wasu mayuka ma wanda mai in an shafa ma shikenan sai gashin ya tafi kawai, ko? Yawwa, akwai mai iri-iri wanda in an shafa sai gashin ma ya tafi kawai. Kaga wannan ya fi sauƙi. To dan ka gaya mutane abu kawai a shiru, wani ya ɗauka cewa tsigewar mustahabbi ne, ko ma in ba ya sa bai ɗauka wajibi ne, ya je ya cutata wa kansa. To ala kulli halin da ya wannan aya tana mana magana da wasu abubuwa wanda Ubangiji a nan kira su kalimatin, wanda Allah maɗaukaki ya kallafa wa bawansa Ibrahimu alaihi salam, kuma Ibrahimu ya zo da su cikakku kamar yadda Allah ya so. Shine ya ce fa atammahunna ay atabihinna ko ja'a bihinna tammatin. To bayan ya zo da su ɗin nan, kala sai Ubangiji ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ni zan sanya ka shugaba abun koyi a cikin mutane, ai qudwatan fiddini, wato abun koyi a cikin addini. Kala sai Ibrahim ya ce wa min zurriyati, to ina roƙo ya zama daga cikin zuriyata ma a sa wanda za su zama abun koyi a addini. Kala sai Ubangiji ya ce la yanalu ahdi zalimina, alƙawarina da shugabanci baya shafar azzalimai, ai alkafirina, wato baya shafar kafirai daga cikin su, daga cikin zuriyar taka. Dalla ala annahu yanaluhu ghayru zalimin, wannan ya nuna cewa an karɓi wannan addu'a ta Ibrahim, wanda duk ba azzalimi ba, wanda duk ba kafiri ba zai samu wannan. Wa idh ja'alna, ai ko ka karanta shi? Aha. Wa idh ja'alna albayta masabatan linnas, Ubangiji ya ce kuma ku ambata lokacin da muka sanya ɗaki, wato ɗakin Ka'aba, masabatan linnas ay marji'an, ya zama makoma, yasubuna ilaihi min kulli janibin, da za su riƙa komowa zuwa gare shi daga kowane ɓangare na duniya. Wa amnan, kuma muka sanya wannan ɗaki ya zama aminci, ai ma'amanan lahum min zulmi, ya zama aminci ga mutane daga zalunci. Wal igaratil waqi'a fi ghairihi, kuma ya zama aminci gare su daga kai hari da ake yi a wani wurin daban ba wannan ɗaki ba. Sai ya zama idan mutum ya shiga harami to ya tsira daga zalunci, kuma ya tsira daga hare-hare wanda ake kaiwa, musamman da a wancan zamani na jahiliya. Kana rajulu yalqa qatil abihi fihi fala yahijuhu, ya ce saboda aminci da yake wannan daki da Allah ya sanya a wannan daki, wato mutum ya kasance yana gamuwa da wanda ya kashe ubansa a wannan daki, amma ba zai kula shi ba. Kun san wato Larabawa suna da al'ada ta ɗaukan fansa, musamman kuma fansar uba. Idan aka kashe wa mutum uba sai ya shekara 40 ko sama da haka yana neman wanda ya kashe ubansa sai ya ɗau fansa. To idan ya shekara shekaru yana neman sa bai gamu da shi ba, ran nan sai katsahan sai ya gamu da shi a cikin Kaba, to ba zai kula shi ba saboda amincin da Allah ya sa a Kaba. Dole sai dai ya jira sai ya fita. Wattakhidhu ya bani Isra'ila idh ad-da'watu tuwajjahu ilaihim, ya ce wattakhidhu, kuma ku riki musallan wurin sallah min maqami Ibrahima, daga wurin tsayuwar Ibrahimu jaddukumul a'la, kakanku wanda yake na sama. Ai makana salatin, wato wurin sallah, aw jihata salatin wa qiblata, ko kuma ma'ana ku riƙi wato ɓangaren da za ku duba ku yi sallah da kuma alƙiblar da za ku duba ku yi sallah. Yace wa laysal maqsudu huna alhajaru alladhi qama alaihi Ibrahim, ya ce a nan da aka ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ya ce to ba ana nufin dutsen da Ibrahim ya tsaya a kai a lokacin da yake ginin Kaaba ba.
Wato abin da ya sa malai yake faɗin wannan magana domin ya nuna ya saba da malaman da suke faɗin haka. Wasu malaman suna cewa wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, maqami Ibrahim ɗin nan suka ce ana nufin dutse wanda Ibrahim alaihi salam ya tsaya a kansa a lokacin da yake ginin Kaaba tare da ɗansa Isma'il. Shi yana tsaye kan dutsen nan, Isma'il yana miƙo masa dutse yana azawa. Wahidna ila Ibrahim wa Isma'il, Ubangiji ya ce kuma muka yi umarni zuwa ga Ibrahimu da ɗansa Isma'il an tsahira baitiya. Umarnin shine cewa ku tsarkake ɗaki na, ai adima taharatahu min al-awthani, wato ma'ana ku dawwamar da tsarkin wannan ɗakin daga gumaka. Ku tsarkake shi lit-ta'ifina, ga masu dawafi, wal akifina, da masu zaman itikafi a cikinsa, war rukka'i sujud, da kuma masu ruku'i masu sujada, wato ma'ana masu yin sallah.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wadhkuru, har yau ku tuna, anna Makkata aidan ma'rufatun indakum, Makka har yau sananniya ce a wajenku, fi du'a Ibrahim, wato cikin addu'a da Ibrahimu ya ga wannan gari. Idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina, lokacin da Ibrahimu alayhi salam ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zamana, wato ka sanya wannan wuri ya zamana wato gari ne wanda yake amintacce, ai za amnin, wato mai aminci. Wa qad ajaba Allahu du'ahu, ya ce kuma Allah ya amsa wannan addu'a ta Ibrahim. Faja'alahu haraman amina, sai Allah ya sanya wannan ɗaki ya zama hurumi wanda yake amintacce, la yusfaku fihi damu insanin, ba a zubar da jinin mutum a cikinsa, wala yuzlamu fihi ahadun, kuma ba a cutar wani mutum, ba a zalunta wani mutum a cikinsa, wala yusadu saiduhu, kuma ba a farautar namun daji da suke cikinsa ko tsuntsaye da suke cikinsa, wala yuktala khala'uhu, kuma ba a tsinke ciyawarsa ko yanke ciyawarsa wacce take ɗanya. Wato saboda tsananin aminci da Allah ya sa a wannan ɗaki, ba mutum ba, hatta dabba da tsuntsaye in sun shiga ɗakin sun tsira, domin ba a farautarsu. Kai ba ma dabba mai rai ba, hatta ciyawa ko wasu hakukuwa wanda za su tsiro a cikin wannan harami, su ma wato ba a yanke su, ba a cizge su. Warzuq ahlahu, wato ci gaba da addu'ar Ibrahimu ne alayhi salam, ya ce ka arzuta mutanen wannan gari minas samarati, daga 'ya'yan itace. Wa qad fa'ala, ya ce Allah ya aikata wannan, wato ya amsa wannan addu'a ita ma, bi naqali ta'if min ash-sham ilaiha, Allah ya ɗauko ƙasar Sham, Allah ya ɗauko ƙasar birnin Ta'if daga ƙasar Sham ilaiha zuwa Makka. Wa kana aqfara la zar'a fihi wala ma'a, wanda kafin nan wannan ƙasa gaba ɗaya ƙasa ce wacce take busasshiya, babu tsiro a cikinta kuma babu ruwa. Wato a albarka wannan addu'a ta Annabi Ibrahim aka ɗauko a Ta'if aka kawo shi kusa dab da Makka, wanda ko yau ko gobe idan mutum ya fita daga Makka ya shiga Ta'if zai ji bambancin a jikinsa, cewa wato Ta'if wuri ne wanda yake mai ni'ima, wato kai daga nan ka san ba irin jinsin ƙasar da take kewaye da Makka ba ne, amma kuma ga ta kusa da Makka. Haka nan kuma idan za a auna da ma'auni wanda yake nuna yanayi, ko zafin yanayi ko sanyin yanayi, lallai a koda yaushe za a samu bambanci tsakanin Makka da Taif, alhalin kuma suna maƙwabtaka da juna. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ya ce wanda ya imani daga cikin su da Allah da ranar lahira. Wa khassahum bid du'a lahum muwafaqatan liqawlihi la yanalu ahdi zalimin, ya ce a nan Ibrahimu alayhi salam ya keɓance muminai da wannan addu'a ta cewa a arzuta su da ainihin wato abinci, ya ce domin ya dace da faɗin Ubangiji a can baya, la yanalu ahdi zalimin, alƙawarina ko kuma wato baiwa ta ba ta samun azzalumai. Wa man kafara, Ubangiji ya ce kuma zan arzuta wanda ya kafirta shi ma, fa umattihu, zan jiyar da shi daɗi.
Ai qalilan, wato zan jiyar da shi daɗi kaɗan, muddata hayatihi, wato iya tsawon rayuwarsa duniya. Thumma abtaruhu ulji'uhu fil akhirah, in tilastar da shi a lahira zuwa azabin nari, azabar wuta. Wa bisal masir, kuma ta mu gusta makoma ita wuta din. Wato Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a, ya keɓance wanda suka yi imani, ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah Maɗaukaki ya ce to wanda ya kafirta ma shi ma zan jiyar da shi daɗi, amma iyakan na duniya kawai. A lahira kuma zan tilasta mishi zuwa shiga wuta wacce take mai mummuna makoma.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wadhkuru, har yau ku ambata ko kuma ku tuna, anna Muhammadan ma'rufun indakum. Wato ana magana da Yahudawa da har yau, Banu Isra'ila. Ku sani cewa Muhammad sananne ne a wurinku, li'annahu huwal mujabu bihi du'a'u Ibrahim, domin da shine Allah ya amsa addu'ar Ibrahim alayhi salam. Idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, lokacin da Ibrahimu alayhi salam yake ɗaukaka wato abin nan, wato harsashe ko kuma katanga ta minal baiti, ta ɗaki, wato ɗakin Kaba. Lokacin da Ibrahimu yake gina ɗakin Kaba, yana ɗaukakar harsashen ɗakin, ko kuma dai ma'ana yana ɗaukakar wato katangar ɗakin. Wa Isma'ilu, da kuma ɗansa Isma'il, shi ma yana yin wannan aiki tare da shi. Ya kula da suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa daga gare mu bina ana wannan ginin namu, innaka anta sami'u lil qawli, lallai Ubangiji kai ne mai jin magana, al'alimu, kuma kai ne masani bi jami'il ahwali, da dukkan halaye da bayanka suke ciki. Rabbana waj'alna muslimaini, ya Ubangiji ka sanya mu mu zama musulmi, ai munqadina laka, wato masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa min zurriyatina, haka nan daga cikin zuri'anmu, ƴaƴayenmu da jikokinmu, ka sanya ummatan, wata jama'a, muslimatan laka, mai miƙa wuya zuwa gare ka. Wa arina manasikana, ya Ubangiji ka sanar da mu wato ibadojinmu, ko kuma shari'o'in ibadojinmu, ko kuma ma'ana ka sanar da mu ayyukan hajjinmu. Wa tub alaina, kuma ka karɓi tubanmu, innaka antat tawwabur rahim, lalle ya Ubangiji kai ne mai yawan karɓar tuban bayi, kuma kai ne mai jin kan bayi. Sa'alahu taubata an ma'a ismatihima, ya ce Ibrahimu da ɗansa Isma'il sun roƙi Allah tuba tare da cewa su ma'asumai ne, ma'ana ba sa yin zunubi. Yace sun yi haka tawadu'an, domin ƙasƙantar da kai ga Allah, wa ta'aliman li dhurriyyatihima, kuma domin koyarwa da ilmantarwa ga zuri'o'insu. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan, ya ci gaba da addu'a dai, ko kuma a ce suka ci gaba da addu'a, suka ce ya Ubangiji ka aiko rasulan, manzo, minhum, daga cikinsu, ai min anfusihim, daga kawunansu. Ya ce wa qad ajaba Allahu du'ahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah ya amsa wannan addu'a ta Ibrahimu da Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wato Alqur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya dinga koyar da su littafi, ma'ana Alqur'ani. Wal hikmata, da abin da littafin ya kunsa na hikimomi, wanda shine sunna. Wa yuzakkihim, kuma zai tsarkake su, mina shirki, daga shirka. Innaka antal aziz, ya Ubangiji lallai kai ne mabuwayi, algalibu, marinjayi, alhakimu, kuma mai hikima cikin dukkan komai. Wato kai ne mai hikima a cikin halittarka da kuma wato ƙaddararka da shari'arka ko kuma shar'antawarka da sakamakonka da aiko manzanninka da dukkan komai. Wato duk abin da Allah ya, duk wani lamari da sha'ani na Allah cike yake da hikima. Jiyo mar shi ne ko gyara mun kake? Oh. Okay.
Okay. Bismillah.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Wa man yargabu an millati Ibrahim, wane ne zai kwaɗayi gabarin addinin Annabi Ibrahim, fa ya turkuha, ya bar addinin? Wato ma'ana babu wanda zai yi haka illa man safiha nafsahu, sai wanda ya jahilci kansa, annaha makhluqatu lillah, ya jahilci sanin cewa ransa halittacciya ce ga Allah maɗaukaki, yajibu alaiha ibadatuhu, ya wajaba kanta ta bautawa Allah. Aw istakhaffa biha, ko kuma ma'ana wato illa man safiha nafsahu, ma'anarsa ya zama wanda yayi wasa da ransa ko kuma ainihin wato ya wulaƙanta ransa. Wala qad istafainahu fid dunya, lallai mun zaɓe shi, wato shi Ibrahimu, a nan duniya, bir risalati, ta hanyar bashi manzanci, wal khullati, da kuma bashi badadayantaka. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lallai shi a lahira yana daga cikin managartan bayi waɗanda suke da darajoji madaukaka. Idh qala lahu rabbuhu aslim, ku ambata lokacin da ubangijinsa ya ce masa aslim, ka miƙa wuya, ai in qadlillahi, wato ka jayi zuwa ga Allah maɗaukaki, wa akhlis lahu dinaka, ka tsarkake addininka gare shi. Kala, sai Ibrahimu ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga ubangijin talukai. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Tilka ummatu.
تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub, Ibrahimu yayi umarni da wannan addini ga ‘ya'yansa, haka nan Yaqubu shi ma yayi umarni da wannan addini ga ‘ya'yansa. Ya baniya, yana cewa inna Allah astafa lakumud dina, lallai Allah ya zaba muku addini, ai dinal Islam, wato addinin musulunci. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, don haka kar ku mutu face kuna musulmi. Yace hadha nahyun an tarkil islam, wannan yana nufin hani ga kada mutum ya bar musulunci. Tunda aka ce kar ka mutu sai kana musulmi, wato ma'ana kai ta zama musulmi har mutuwar ka ta iske ka. Wato haka wannan umarni ne da cewa kar a bar musulunci. Wa amrun bis sabati alaihi, umarni ne da cewa a tabbata kan musulunci ila musadafatil mauti, har bawa ya haɗu da mutuwa. Fa hadhihi wasiyatu Yaquba, ya ce to wannan ita ce wasiyar Yaqub, wato Isra'ilu, libanihi, ga 'ya'yansa. Wa antum zurriyatuhum, ko kuma banu Isra'ila zuri'arsu ne, wa dakhiluna fi tilkal wasiya, kuma kun shiga cikin wannan wasiya ta haɗe da ku. Thumma dhakkarahum bima ajaba aba'uhum wasiyata jaddihim. To ba sa'an nan kuma sai Ubangiji ya tuna wa su banu Isra'ila da mai iyayensu suka amsa wato wasiyar da kakansu ya musu. Ubangiji maɗaukaki ya ce, am kuntum shuhada'a, ko kun kasance kuna nan ne, idh hadara Yaqub al-mautu, lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqubu. Idh qala li banihi, lokacin da ya ce da 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayana, ai ba'da mauti, bayan mutuwata. Qalu, sai suka ce, na'budu ilahaka, za mu bauta wa Ubangijinka, wa ilaha aba'ika, ubangijin ubanninka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, wato ubanninka Ibrahimu da Isma'il da Ishaq. Yace addu Isma'ila min al-aba'i taglibun, ya ce da aka lasabta Isma'il wato daga cikin ubanni, ya ce wannan rinjayarwa ne kawai, domin shi Yaqubu dan Ishaqa ne, Ishaq kuma dan Ibrahimu. Kaga ashe wato Yaqubu ba dan Isma'il ba ne. Saboda haka za aka zo da shi nan a cikin jumlar ubanni, ya ce wato rinjayarwa ne. Yace wali annal amma bi manzilatil abi, kuma dan ai bayanin cewa baffa yana da matsayin uba, wato kanan uba yana da matsayin uba, haka nan wan uba yana da matsayin uba. Wa fihi isharatun ila anna ittiba'an nabi laysa naqsan fi haqqihim. Yace har yau a cikin wannan bayani akwai nuni zuwa ga cewa su Bani Isra'ila su yi biyayya ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba naqasu ba ne a gare su. Idh huwa fil asli min jinsihim, domin a asali shi jinsin su ne, wato da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fito cikin Larabawa da su Banu Isra'ila asali can sun fito daga kaka guda ne, duka kakansu shine Ibrahimu alaihi salam. Wa annahum yattami'una ma'ahu fi jaddin wahid, cewa su Banu Isra'ila suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nasaba fi jaddin wahid, wato a cikin kaka guda, wa huwa Ibrahim, shine Ibrahim alaihi salam. Wa anna Isma'il alladhi kharaja an-nabiyyu minhu muqaddamun ala Ishaq, kuma har yau Isma'il abin wato Isma'il wanda manzo Allah ya fito daga ɓangaren sa muqaddamun, shi abin gabatarwa ne ala Ishaq akan Ishaq wanda Banu Isra'il suka fito daga cikinsa, domin mai domin Isma'il shine babba. Wa kana hadha min iqrari abaihim bidhalika, kuma iyayensu da kakanninsu duk sun tabbatar da wannan. Wa anna aslal ibadati wahidun, kuma har yau akwai nuni zuwa ga cewa asalin bauta dai guda ne, wa huwa ibadatu ilahin, shine bautar abin bauta guda kawai, shine Allah. Wa ismuha ma'rufun min dhalika alwaqti wa huwa alislam, kuma tun wancan lokaci wannan bauta guda wacce ta game kowa, ta game Larabawa, ta game Banu Isra'ila, sunanta sananne ne tun daga wancan lokaci, shine al-Islam. Wallazina atanaquhu, kuma wanda suka rungumi wannan addini da wannan salo na bauta, yusammawna muslimina, ana kiransu musulmi. Wa huwa qawluhu, ya ce to shine faɗin Ubangiji ilahan wahida, wato abin bauta guda ne, asalin bauta ana bauta abin bauta guda ne. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Ai idza abaitum an tuslimu lahu, wato musulmi su ce idan ku Banu Isra'ila kun ki ku miƙa wuya gare shi, to mu gare shi ne muke miƙa wuya. Tilka ummatun, to sai kuma Ubangiji ya ce waccan da ake magana al'umma ce, wato da shi Ibrahimu da Yaqub da kuma ‘ya'yayensu da zuri'o'insu, wato ya ce al'umma ce qad khalat, wacce take ta wuce. Laha ma kasabat min al'amal, abin da ta tsururuta na aiki yana gare ta, wato ma'ana ladansa gare ta yake. Walakum ayyuhal yahudu ma kasabtum, kuma Yahuda Banu Isra'ila abin da kuka aikata sakamakonsa gare ku yake. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma ba za a tambaye ku abin da suka zama suna aikatawa ba, kama la yusaluna an amalikum, kama yadda su ma ba za a tambaye su abin da kuke aikatawa ba. Na'am.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wa ba'da nidaihim, ya ce to bayan kira da aka fuskanta zuwa ga Banu Isra'ila, wa tadhkirihim bima taqaddama, da kuma tunasar da su da abin da ya gabata wanda ambatonsa ya gabata a cikin waɗannan ayoyi, wa da'awatihim ila ad-dinil hanifi, da kuma kiransu da aka yi zuwa ga addini na dodar, wato addinin tauhidi, dini abaihim, wanda shine addinin iyayensu da kakanninsu, wanda shine ake cewa musulunci.
Lam takun ijabatuhum illa ma yali, to ba su ba da wata amsa ba sai abin da yake zuwa. Wato bayan an kira su, maimakon su miƙa wuya sai suka ce wa ƙalu, Ubangiji ya ce suka ce kunu hudan aw nasara, ku zama Yahudawa ko kuma ku zama Nasara, ta hatadu, in kun haka za ku shirya. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu, bal millata Ibrahim hanifa, a'a, ba nasaranci ko yahudanci shine shirya ba, a'a, addinin Ibrahim wanda yake addini miƙaƙƙe na tauhidi shine wanda yake shirya. Wa ma kana minal mushrikin, kuma shi Ibrahimu bai zama daga cikin mushrikai ba. Yace a cikin wannan akwai nuni ila annal yahudiyyata wan nasraniyata laysa dinan qayyiman, cewa yahudanci da nasaranci ba addini ne wanda yake na totar ba, ba addini ne na miƙaƙƙe wanda yake na tauhidi ba. Wa ma kana Ibrahimu minal mushrikin, Ibrahim bai zama daga cikin masu shirka ba. Ai dinuhu wa millatuhu tukhalifu millatal mushrikin, wato ma'ana addinin Ibrahimu da kuma tafarkinsa da yake bi wajen bautar Allah yana sabawa addinin mushrikai. Wa in kanu yadda'una annahum ala dinihi wa millatihi, ko da yake da su mushrikai Larabawa sun kasance suna da'awar cewa su akan addininsa suke kuma akan tafarkinsa suke. To a nan ne kuma sai Ubangiji maɗaukaki ya kada akalar zance, iltafata siyaqu, wato tsarin magana na Alqur'ani ya tashi ilal musulmi ne, ya ciru zuwa musulmi, wa ila qa'idihim Muhammad, zuwa kuma ga shugabansu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa qala lahum, Allah maɗaukaki ya ce musu, qulu amanna billahi, ku ce mu mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar zuwa gare mu na Alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, da kuma abin da aka saukar zuwa Ibrahimu na as-suhuf, wato abin da ake cewa suhufu Ibrahim. Wato su suhufu Ibrahim ambatansa ya zo a cikin Alkur'ani wuri biyu. Akwai wurin da Allah madaukake yake cewa am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa. A ɗaya wurin kuma yana cewa inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. To wannan littafin Ibrahimu kenan da sunan da Allah ya kira shi kenan suhufu Ibrahim. Don haka wato ya fassara shi a nan, wa ma unzila ila Ibrahim, ya ce suhufu Ibrahim. Wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbad, abin da aka saukar zuwa ga waɗannan annabawa. Wa ma utiya Musa wa Isa, haka nan muna yin imani da abin da aka baiwa Musa na Attaura da abin da aka baiwa Isa na Injila. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan annabawan. Fa nu'minu bi ba'din, ya zama mun yi imani da sashe, wa nakfuru bi ba'din, kuma mu kafirce da sashe. A mu a musulunci ba haka muke ba. Wato Ubangiji yana umarta musulmi da su yi wannan bayani. Kal Yahudi wan nasara, ba ma yin kamar yadda Yahuda da Nasara suke yi, su zaɓo su annaba su imani da su, waɗansu kuma su kafirce da su. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah maɗaukaki. Fa in amanu, Allah maɗaukaki ya ce idan suka yi imani.
آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Fa in amanu, idan suka yi imani, wato su Yahudu da Nasara, bi mithli ma amantum, da irin abin da kuka yi imani da shi, faqad tadau, to sun shirya. Wa in tawallau, idan ko suka juya baya, anil imani bihi, gabanin imani da shi, fa inna ma hum fi shiqaq, to su suna cikin saɓani ko kuma suna cikin kiyayya ko kuma suna cikin bata. Wato kowanne ana fassara shiqaq da shi, wato saɓani ko kuma tsananin gaba ko kuma bata. Fa sayakfikahumullah, da sannu Allah zai isar maka su ya Muhammad, zai isar maka wannan saɓani nasu ko kuma wannan kiyayya tasu. Wa huwa sami'u li aqwalihim, Allah shine mai jin maganganun su, al'alimu bi ahwalihim, kuma masani wato da abin nan, wato halayen da suke ciki. Yace wa qad kafahu iyahum, kuma Allah ya isan masa sharrin nasu kamar yadda ya alkawari. Bi qatl Quraizata, Allah ya kashe Quraiza a hannun manzo Allah da sahabbansa.
Wa nafiyin Nadir, kuma Allah ya kori kabila Yahudawa ta Nadir, wato kabilun Yahuda manya guda biyu, a Quraiza, Banu Quraiza, Allah ya kashe su a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya kabila kuma Banu Nadir, ita kuma Allah ya kore ta da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka bar Madina. Wa darbul jizyati alaihim, wanda kuma suka rage, Allah Ubangiji ya umarni aka ɗora musu harajin jizya. Sibgatallah, Allah madaukake ya ce wannan wato rini ne na Allah, wato ma'ana wannan addini na Ibrahim wanda aka umarce mu da mu bi shi, wanda aka sifanta shi, wanda kuma ya tattare yin imani da dukkan annabawa, babu bambancewa a tsakanin wani annabi da annabi. Ya ce to wannan ita ce wato rini na Allah. Ai sabagana Allahu sibgatan, wato ma'ana Allah ya runa mu runi. Wal muradu biha, abinda ake nufi da shi dinahu, wato addinin Allah, Allah zai fataran nasa alaihi, wanda Allah Maɗaukaki ya ɗabi'antar da mutane akai, ya halicci mutane akai, kuma ya sanya addinin ya zama ɗabi'arsu. Kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yace li zuhuri atharihi ala sahibihi, abinda yasa aka kira addini rini, domin wato gurabun addinin, wato abin tasirin addinin yana bayyana akan mai bin addinin, kamar yadda wato launin rini yake bayyana akan tufafi. Ku duba ku ga irin wannan kamantarwa, wato launin rini, idan misali mutum tufafin safari ne sai ya mai da shi shudi, ko ya mai da shi kore, ko ya mai da shi ja, ya kake ganin wannan jan da tufafin ya kwanta a kansa sosai ko bai kwanta ba? Ya kwanta a kansa sosai ta yadda baka iya raba su. Haka ne ko ba haka ba? To haka aka musanta wanda yake addinin Allah na ɗoɗar na tauhidi irin na Ibrahimu alaihi salam da sauran annabawa, to za ka ga cewa ya runu da addinin, wato tasirin addinin ya bayyana a jikinsa gaba ɗaya, kamar yadda launin da aka runa tufafi yake baibaye tufafin gaba ɗaya. Ina batan gani. Wa man ahsanu min Allah sibgatan, wane ne yafi Allah kyawun wato rini? Wa nahnu lahu abidun, lalle mu masu bauta ne ga Allah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Wa fi ma yati, yace a cikin abin da zai zo na aya, talimun lil muslimina ma yarudduna bihi aqwal al yahud bidda al islam, koyarwa ne ga musulmi da irin abin da za su dinga martani, za su dinga mai da martani da shi akan maganganun Yahudawa wanda suke yi dan wato suka ga musulunci, aw biddihim, ko kuma dan suka ga su musulmi din. Na hawa qaulihim, kamar irin faɗin da suke cewa nahnu ahlul kitabi al-awwal, suna cewa wai mu ne ma abota littafin farko, ku naku littafin daga baya zo. Wato Ahlul kitabi abin nan, Banu Isra'ila sukan ga yawa musulmi wannan, nahnu Ahlul kitabi al-awwal wa qiblatuna aqdamu, kuma sukan ce mu alqibla mu tafi taku tsufa, saboda haka tamu original ce, taku daga baya ta zo. Walam takunil anbiya'u min al-arab, wani kuma lokaci su riƙa cewa ai babu annabawa cikin Larabawa, ba a san al'ummar Larabawa da annabawa ba, saboda haka ina kuka zo da wannan annabi? Walau kana Muhammadun nabiyan lakana minna, sai su ce inda Muhammadu annabi ne gaskiya ne, da sai ya fito daga cikin mu Banu Isra'ila, domin mu ne al'umma mai annabawa, amma ku Larabawa ai ba abun da ba ku da dirin gami da annabta. To duka irin waɗannan maganganu daga lokaci zuwa lokaci Banu Isra'ila sukan gaya wa musulmi haka, da sai Ubangiji ya koya musu irin martanin da ya kamata su riƙa mayarwa. Allah maɗaukaki ya ce kulka ce musu atuhajjuna na fillahi, shin za ku yi jayayya da mu dangane da Allah? Anistafa nabiyyan min al-arab, dan Allah ya zabo annabi daga cikin Larabawa, kuma sai ku yi jayayya da mu dangane da haka? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, kuma alhalin ubangijin Allah shine ubangijin mu Ubangijinku. Falahu an yastafiya min ibadihi ma yasha, don haka ya halatta gare shi wato ya zaɓi daga bayinsa wanda ya so. Ubangijinmu ne, Ubangijinku ne, don haka in ya zaɓa daga cikinku, mu ma yana iya zaɓa daga cikinmu.
Kuma kasancewar ya zaɓi 100 daga cikinku ko sama da 100 ba zai hana ya zaɓi ƙwaya ɗaya daga cikinmu ba. Walana amaluna, kuma ayyukanmu gare mu suke, nujaza biha, za a yi mana sakamako da ita. Walakum amalukum, kuma ayyukanku naku ne, tujazawna biha, za a yi muku sakamako da su. Fala yab'udu an yakuna fi amalina ma nastahiqqu bihi al-ikram. Don haka ba abun mamaki ba ne a cikin ayyukanmu a samu abin da zai sa mu cancanci mu ma Allah ya girmama mu ya ba mu annabi a cikin mu. Wa nahnu lahu mukhlisuna ad-dina, kuma mu masu tsarkake addini ne gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Wal amala, kuma muna tsarkake aiki gare shi, dunakum, kuma bayan ku. Fa nahnu aula bil istifa'i, don haka mu muka cancanta a zaɓo daga cikin mu. Thumma inna kaunakum qablana la yaqtadi al istifa'a, kuma kasancewar ku kun samu littattafai bayan mu, ko alƙibla ku ta riga tamu ta fi tamu tsufa, ko kuma kun samu annabawa, wannan duka ba abin da zai hana ba ne mu ma Allah ya ba mu irin abin da ya ba ku. To kaga nan ana coaching musulmi, ko ana koya musulmi cewa idan sun ce kaza ga abin da za ku ce, domin su musulmi yanzu ne ake koyar da su. Su ka Banu Isra'ila sun daɗe da littafi ko kuma littattafai, ko ba haka ba? Saboda haka suna da bakin da za su yi suka, suna da dabarar da za su murɗa magana, ko ba haka ba? Suna da abin da suke zato hujjoji ne wanda za su kawo. To sai Allah ya koya wa musulmi cewa in sun ce kaza to ga abin da za ku ce da su.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Am taquluna, ko dai kuna cewa, inna Ibrahima, lallai Ibrahim, wa Isma'ila da Isma'il, wa Ishaqa da Ishaq, wa Yaquba da Yaqub, wal asbata da dangogi jikokin annabi Yaqub, kanu hudan aw nasara, sun kasance imma Yahudawa ne ko nasara. Qul lahum, Ubangiji ya ce ka ce musu, a antum a'lamu amillah, ku ne kuka sani ko ku Allah ne ya sani? Ai Allahu alamu, wato ma'ana Allah ya fi ku sani. Wa qad barra'a minhuma Ibrahima biqawli, kuma Allah maɗaukaki ya barranta Ibrahimu, ya barrantar da Ibrahimu daga su biyun, wato daga Yahudawa da Nasara, da faɗinsa, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Ibrahimu baba Yahude ba ne kuma baba Nasare ba ne. Wal madhkuruna ma'ahu taba'un lahu, to annabawan da aka ambata tare da shi su ma suna bin sa wajen kasancewar su ba wannan ba ne, su ba wannan ba ne, su ba Yahudu ba ne, su ba Nasara ba ne. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wane ne yafi zalunci daga wanda ya ɓoye shaida wacce take a wajensa daga Allah maɗaukaki? Allah ya bashi ilmi, amma sai ya ɓoye wa mutane wannan ilmi din. Ai la ahada azlamu, wato ma'ana babu wani wanda ya fi zalunci daga wannan da ya ɓoye shaida alhalin yana sane da shaida ɗin. Ina fata na fahimta. Ai nahnul muslimun aw antum ahlul kitab, wato mu musulmi ko ku ahlul kitabi, wa ya fi cancanta da wannan sifa ta fifikon zalunci, kuma wane ne da ainihin sifar ɓoye shaida Allah? Ku ne Allah ya ba da shaida a cikin littattafanku, wato ma'ana ya yi bayanin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafanku, akwai cikin Attaura, akwai cikin Injila, amma sai kuka ɓoye. Abin da ya kamata shine ku bayyana wa mutane don mutane su gaggawa su shiga cikin addinin musulunci, su yi hanzari su bi wannan annabi, amma sai kuka ɓoye. To wannan ɓoyewa wato zalunci ne babba, domin kun haramta wa mutane alheri babba, kuma kun warware alkawarin Allah da ya alkawari da ku cewa za ku bayyana abin da ya ba ku na ilimi. Awil Injil, ay aqidatu tauhid wa li Muhammadin bir risala, wato a cikin Attaura da Injila Ubangiji yayi bayanin aqidar tauhidi, kuma yayi bayanin tabbacin manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haisu zakara Allahu awsafahu, wurin da Allah ya ambaci sifofin annabinsa, Wa khalaqahu, da kuma halayensa, fi kutubihim, a cikin littattafansu su Yahud da Nasara. Fa gayyaruha wa baddaluha, amma sai suka sauya su, suka canja su. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. To ku sani Allah ba marafkani ba ne ga abin da kuke aikatawa. Yace wannan akwai tahdid, wato akwai ban tsoro ainihin wato ga Banu Isra'ila da ma Ahlul kitabi da ɓangaren nasu guda biyu duka. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce wacce ta shuɗe, laha ma kasabat, abin da ta aikata yana gare ta, wato ladansa yana gare ta. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata yana gare ku, wato ma'ana ladansa. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kuma ba za a tambaye ku ba gabarin abin da suka zama suna aikatawa. Yace irin wannan ya gabata, amma na an ƙara maimaita shi ne domin ƙarfafawa ga ma'anar da ya ƙunsa da kuma ban tsoro wato ainihin gabarin abin da su Banu Isra'ila suke kai na alfahari da iyaye da kuma dogaro akan ayyukan iyaye. Wa in kana hunaka shay'un yastahaqqu an yuftakhara bihi fa nahnu ahqqu bihi, kuma da bayanin cewa idan akwai wani abu wanda ya cancanci a yi alfahari da shi, to mu musulmi mu ne muka cancanta da wannan abin. Isma'ilu muqaddamun ala Ishaq, domin kakanmu Isma'ilu yana gaba da Ishaq, domin shine babba a cikin 'ya'yan Ibrahim. Wa nahnu ala aqidatihim wa millatihim, kuma bugu da ƙari mu muna kan aqida da kuma addini na Ibrahimu da ainihin wato ‘ya'yan nasa Ishaq da kuma Isma'il. Don haka ashe in akwai abun alfahari, to babu shakka mu ne muka cancanci alfahari. Fada'awal awwaliyatu lana ahaq, ya ce don haka mu ya kamata mu yi da'awa cewa mu ne na farko, domin me? Domin muke bin Ibrahimu. Ibrahimu shine na farko, duk mai bin sa kaga shi ma ya zama na farko kenan, ya samu wannan sifa ta zama na farko. Wa dhamma ilaiha ukhrawiyatuna thumma ba da. Mu je sai qulun
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
To a nan Ubangiji maɗaukaki ya fara magana dangane da lamarin sauya alƙibla. Birraddi alama sai yuqalu fiha min at-tani, ya fara magana da mai da martani akan abin da nan gaba za a yi magana na suka dangane da sauya alƙibla. Faƙala, Ubangiji maɗaukaki ya ce, sai ƙulu sufaha'u, da sannu jahilai za su ce, minan nasu, daga mutane, a nan mutane ana nufin Yahudu da mushrikai. Da sannu Yahudu da mushrikai jahilan cikinsu za su riƙa cewa ma wallahum, menene ya karkatar da su, ai annabi da muminai, an qiblatihim, daga alqiblar su, allati kanu alaiha, wacce suka zama da akanta suke, ai ala istiqbaliha, wato wacce suka zama suna fuskantar tafi salati a sallah. Wa hiya Baitul Maqdis, wato ita ce Baitul Maqdis. Qul, Ubangiji ya ce ka ce musu, lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafadarta duka na Allah ne. Ai aljihatu kulluha, wato ma'ana dukkan jihohi na Allah ne. Fa ya'muru bit tawajjuhi ila ayyi jihatin sha'a, don haka Ubangiji yana umarni da a fuskanci kowace jiha ya so wajen yin sallah. La itirada alaihi, ba a yi wa Allah tambaya, ba a gitta masa. Ya hadi man yasha'u hidayatahu, Allah yana shirya wanda ya so shiryarsa, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, dinul Islam, wato addinin musulunci. Ai wa minhum antum, wato daga cikin waɗanda Allah ya so ya shirya ɗin ku musulmi, Allah ya so ya shirye ku, saboda haka ku shiryayyu ne.
Kuma kasancewar kun sauya alƙibla, wannan ba aibu ba ne, domin da gabas da yamma da kudu da arewa duk na Allah ne. Kuma inda da Allah ya so a duba a yi sallah ya umarni, to yana da haƙƙi da wannan. Don haka babu wanda zai suka sai jahilai wanda Allah ya kira sufaha'u. Wa kadhalika, ai kama hadainakum ilaihi, kamar yadda muka shiryar da ku zuwa ga wannan alƙibla, ja'alnakum ummatan wasada, haka muka sanya ku ya ku al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku zama al'umma wacce take zaɓaɓɓiya kuma masu adalci, al'umma zaɓaɓɓiya kuma masu adalci. Litakunu shuhada 'ala nasi yawmal qiyama, dan ku zama masu shaida akan mutane ranar alkiyama, anna rusulahum ballagathum, cewa manzanninsu sun isar musu da aikin Allah. Wa yakuna rasulu alaikum shahidan, kuma manzon Allah ya zama mai shaida akan ku, annahu ballagakum, cewa ya isar muku. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi anan daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace yud'a Nuhun yawmal qiyama, rana alkiyama za a kira annabi Nuhu alaihi salam, fa yaqulu labbaika wa sa'adaika ya rab, sai Hudu ya ansa ya ce labbaika wa sa'adaika ya ubangiji na. Fa yaqulu, sai ya ce masa hal ballagta, shin ka isar da aike? Fa yaqulu na'am, sai Nuhu ya ce eh, na isar. Fa yuqalu li ummatihi, sai a ce da al'umman Nuhu hal ballagakum, shin annabinku ya isar muku? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhirin, mu wani mai gargaɗi bai zo mana ba. To haka an samu jayayya tsakanin wadawa, tsakanin annabi da al'ummarsa, jayayya tsakanin annabi da al'ummarsa. Fa yaqulu man yashhadu laka, so sai a ce Nuhu waye zai maka shaida? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu, sai ya ce Muhammad da al'ummarsa ne za su yi mun shaida. Fa tashhaduna lahu annahu balaga, sai ku musulmi ku yi masa shaida cewa ballaga, ya isar. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, ko kuma al'umma sai manzo ya zama mai shaida akan ku. Fadhalika qawluhu jalla dhikruhu, annabi yace to wannan shine faɗin Allah maɗaukaki, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaba litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Don haka ranar alkiyama dukkan al'ummar da ta musa cewa Allah ya aiko mata manzo, ko kuma ta musa cewa manzanta ya isar mata da saƙon Allah, to al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mai yin shaida, ita ce mai raba ainihin wannan jayayya. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون.
Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ubangiji yace kuma ba mu sanya alqiblar da ka kasance kana kanta ba awwalan da farko, wahiyal Kaaba, ita ce Kaaba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaiha, manzo Allah ya kasance da farko kafin ya hijira yana sallah yana duban Kaaba. Falamma hajara, lokacin da ya hijira zuwa Madina, umira bi istiqbali Baitul Maqdis, sai aka umarce shi da ya fuskanci Baitul Maqdis wajen sallah. Ta'allufan lil yahud, an yi haka domin a jawo hankalin Yahudawa, ko idan sun ga annabi na kallon alƙiblar su, wannan zai tausasa musu su ainihin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa salla ilaiha sittatan aw 17 shahran, sai manzo Allah ya ta sallah yana kallon Baitul Maqdis har tsawon wata 16 ko kuma 17. Thumma huwila anha, bayan nan kuma sai aka sauya shi gabarin wannan, aka ce ya koma Ka'aba wacce yake tun da farko. To shine ubangiji yake cewa ba mu sanya ka, wato ba mu sanya alƙiblar da ka zama kana kanta ba da farko, illa li na'lama man yattabi'ur rasula, sai dan mu san sani na bayyana wanda yake zai biyayya ga manzo, fa yusaddiquhu, ya gaskata shi, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda zai juya akan dugadugansa, ay yarja ila al-kufri, wato ya koma zuwa ga kafirci. Wato ma'ana daga cikin hikimomi da Allah subhanahu wataala ya sauya alƙibla bayan an yi wannan watanni ana duban Baitul Maqdis, ya ce a koma Ka'aba wacce da can ita ake kallo kafin hijira.
Wato akwai hikima. Hikima ɗin ita ce Ubangiji ya gani gani na zahiri wane ne zai biyayya ga annabi ya gaskata shi cikin wannan sako da ya isar na sauya alƙibla, wane ne kuma zai juya akan digadigansa ya koma zuwa ga kafirci, domin zai zaci cewa manzan Allah yana cikin rudu. Ya da ana kallon Kaba, aka yi hijira aka koma Baitul Maqdis, kuma yanzu a ce mu koma Kaba din. Wato wani yana iya zaton cewa manzan Allah yana cikin hiratan min amrihi, wato yana cikin rudu cikin lamarinsa. Yace wa qad irtadda lidhalika jama'atun, kuma wannan hikima ta Allah ta bayyana, wasu mutane da dama sun yi ridda a dalilin wannan. Wa in kanat, Ubangiji ya ce idan ta kasance, wato ita ainihin juyawa zuwa ga wato sabuwar alƙibla ɗin, lakabiratan, abu ne mai tsanani, ai shaƙatan alan nas, abu ne mai tsanani akan mutane, illa alal ladina hadalla, sai akan waɗanda Allah ya shirya. Babu shakka wato a sauyawa mutum alƙibla daga wannan zuwa wancan abu ne mai tsanani, abu ne mai nauyi, sai ga waɗanda Allah ya shirya. Kuma kana Allahu li yudi'a imanakum, kuma Allah bai kasance zai sarayar da ladan sallar ku ba. Wato ya ce imanakum a nan yana nufin salatakum ilal baitil maqdis. Wato abin da ake nufi nan, bayan an yi umarni da cewa musulmi su koma suna kallon Ka'aba, su bar kallon Baitul Maqdisi, to sai wasu suka yi tambaya, ina musulmin da suka mutu alhalin suna sallah suna duban Baitul Maqdis? To sai Allah ya saukar da wannan a maimakon amsa gare su, wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah bai kasance mai sarayar da imanin ku ba. Wato waɗannan da suka yi sallah zuwa Baitul Maqdis kuma suka mutu kafin a sauya alƙibla ɗin, to Allah ba zai sarayar da ladan sallar su ba. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah mai tausasawa ne kuma mai jin kai ga mutane. An nara taqalluba wajhika, Ubangiji ya ce wato muna ganin juyawar ko kuma jujjuyawar fuskarka jihatar sama, fis sama'i, wato a ɓangaren sama, mutadalliyan ilal wahayi, kana mai tsinkaye zuwa ga wahayi, wa mutashawwiqan lil amri bi istiqbalil Ka'aba, kana mai begen a umarce ka ka dubi Ka'aba. Yace wa kana yawaddu zalika, manzo Allah ya kasance yana son haka. Wato bayan wannan watanni da manzo Allah yana kallon Baitul Maqdis kuma bai amfana ba, domin bai jawo zukatan Yahudawa sun yi imani ba, to sai manzo Allah zuciyarsa ta koma da shauƙi zuwa ga alƙiblarsa ta farko, alƙibla Ibrahim alaihi salam, wato ɗakin Kaaba. Don haka sai ya dinga ɗaga fuskarsa zuwa sama, yana roƙon Allah, yana fatar Allah ya saukar da wahayi wanda zai umarce shi ya koma ainihin ga duban ɗakin Kaaba. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Bara bin Azib, Allah ya kara masa yarda, ya ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad salla nahwa Baitul Maqdis 16 aw 17 shahran. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira ya kasance yayi sallah yana duban Baitul Maqdis na tsawon wato wata 17 ko kuma 16. Wa kana yuhibbu an yusalli nahwa al-Ka'aba, amma kuma yana so ya riƙa sallah yana duban Ka'aba. Fa kana yarfa'u ra'sahu ila samai, sai ya zama yana daga kansa zuwa sama. Fa nazara qawluhu ta'ala, sai Allah ya saukar da faɗin sa, qad nara taqalluba wajhika. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Wa haythu ma kuntum ko falan walli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjidil haram. Ubangiji ya ce da sannu za mu juyar da kai zuwa ga alƙibla wacce kake yarda da ita, wato ma'ana kake son ta, ita ce Kaaba. Fa walli wajhaka shatr al masjidil haram, don haka ka fuskantar da fuskarka zuwa ga nahiyar masallaci mai alfarma, shine Kaaba. Wa haythu ma kuntum, ko kuma al'umma inda duk kuke, fa wallu wujuhakum fis salati shatrahu, kuma ku juyar da fuskokinku a cikin sallah zuwa ga nahiyar wannan daki. Wa innal ladhina utul kitaba, kuma lallai waɗanda aka baiwa littafi, wato Yahudawa da Nasara, la ya'lamuna annahu alhaq, tabbas suna sane cewa juyawa zuwa ga Ka'aba ɗin nan shine gaskiya, athabit, wanda yake tabbatacce, min rabbihim, daga ubangijinsu. Saboda me? Lima fi kutubihim, dan wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suke cikin littafin su, min na'atin nabi, na sifofin annabi sallallahu alaihi wasallama, min annahu yatahawwalu ilaiha, cewa manzon Allah zai juya zuwa Ka'aba. Wato an yi bayanin abun a cikin littattafansu.
Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, kuma Allah ba marafkani ba ne ga barin abin da suke aikatawa. Wato su Yahudawa da wannan soke-soke da suke, Allah yana sane da su kuma zai musu sakamako. Aha.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية.
A lalle wajen tsayuwa ne, wajen tsayuwa ne, wajen tsayuwa ne. Minti ɗaya rage mana. Eh, time minti ɗaya rage mana. Eh, a gwiwa ce. Yes. To nan za mu ajiye saboda lokaci insha Allah ta'ala. Muna roƙo Allah abin da muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.